In yi da Gwari? Da bari yi da Hausa za ku fi ganewa. Allah ya sa mu dace. Jiya a wajen walima na auren DSP Isa, mun tattauna matsaloli na abin da ya shafi matsala na amradin rijal, wanda mun takaita wasu abubuwa ne, ba mu faɗaɗa abun ba saboda yanayin lokaci. A yau abin da nake so mu ƙara faɗaɗawa shine dangane da abubuwan da suka shafi matsaloli na magidanta na cikin gida tare da magungunansu ƙarƙashin fatoyin guda biyu, imma ya zama malamai na shari'a ko kuma manyan malamai na tajriba. Yasa malamai suka ce magani ya kasu kashi biyu. Akwai nassi, haddasani an fulani ibn fulani an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an samu daga wane dan wane, shi kuma ya samu daga Annabi Muhammad. Misali kamar habbati sauda da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shifa'un min kulli da'in illa sam wasam huwa al-maut. Wannan Abu Hurairah ya ce kai tsaye nassi ne daga harshen Annabi Muhammad. Amma kamar wasu magunguna waɗanda suka shafi wasu cututtuka waɗanda ba lalle ne a samu daga bakin Annabi ba, amma an samu daga bakin mutanen kirki, wannan a shari'ar Musulunci halal ne mutum ya yi amfani da shi. A darasinmu na jiya mun taƙaita magunguna guda uku dangane da abin da ya shafi matsaloli na abin da yake damun namiji, dangane da abin da ya shafi cututtukan da suke rage wa ɗa namiji sha'awa. Sannan kuma muka ɗauko wasu cututtuka waɗanda ba su alaƙa da haka, amma suna da alaƙa wajen wahalar shan magani. Shine kamar ciwo na prostate enlargement, wanda har ga Allah asibiti wahala ake sha, sai dai a yi wa mutum aiki, kamar irin su prostate cancer. Da waɗannan cututtuka ne waɗanda malaman addini da malamai na tajriba sun yi bincike kuma an samu magani a kai. Kamar matsala na ciwon sanyi na UTI, wanda ake ce masa urinary tract infection, wanda jiya mun takaita ba mu yi magana a kansa ba. Shi wannan UTI ciwo ne wanda aka fi samunsa mafi galiba a wurare na hammam, wurare na ƙazanta kamar banɗaki. Na farko, yana sa ɗa namiji ya dinga fitsari nau'i biyu. Wani lokaci za ga mutum yana fitsari kamar da jini, wani lokaci kuma za ka ga mutum na fitsari, fitsarinsa ya canza kala. Ba san yadda zan kwatanta muku ba, ba za a ce masa ja ba, amma za a ce ruwan ɗorawa. Kun san ɗorawa? Yaya kalar ruwan ɗorawa yake? To haka za ka ga fitsarin yayi. Wani lokaci kuma fitsarin za ka ga yana zarni, mana yana ba da wari. Sannan wani lokaci kuma za ka samu ɗa namiji maransa yana ciwo kamar mace maranta na ciwo. Sannan yana sa namiji yawan fitsari akai-akai, kuma yana sa mutum ya ji maransa ya yi nauyi, kuma yana sa zafin jiki, yana sa in yana da mace ji bai da sha'awa, yana sa kuma saurin kawowa. Ɓangaren saurin kawowa, kamar yadda jiya muka yi bayani a karatunmu na jiya, akwai bambanci kuma yau. Ba lallai ne ciwo yana sa namiji ya saurin biyan buƙata a wajen mace ba. Na farko, duk namijin da ya zo ga iyalinsa a wannan daren da zai zo ya zo cikin ɓacin rai, wallahi ba zai iya biyan buƙata ba. Domin duk lokacin da shedan ya zo dab da magariba, lokacin da za a kwanta, ta ɓata ma rai ko ka ɓata mata rai, to an ɓata wannan shirin. Sannan na biyu, in ka bar kasuwa da fushi da ɓacin rai, ka riƙe abin a zuciyarka, ba za ka yi biyan buƙata ba. Sannan na uku, in kuma matan tana da wani ɗabi'a da ɗabi'ar ya sa a zuciyarka ka je ka ƙita, ba za ka taɓa sha'awanta ba. Domin duk lokacin da kake tare da mace, in ya kasance tana da baƙin hali na rashin mutunci, ko tana da baƙin hali na ɗora maka abin da baka da hali, kuma in baka yi ba ta yi fushi da kai, wannan yana sa namiji ya tsani mace, kuma yana sa mace ta fita a ran na ɗa namiji. Saboda haka ɗaukewar sha'awa, saurin biyan buƙata ba sai lallai na ciwo ba. Idan namijin mace dama can ba santa yake yi ba aka yi auren, haka zai iya faruwa. In kuma ta fito da wani ɗabi'a ta fita a cikin ransa, wannan ɓacin rai ma yana haifar da shi. To shi wancan na UTI, me ya kamata magidanci ya yi amfani da shi?
Cikin littafin babban malami Abu Marwan al-Andalusi ya ce magani mafi girma da ya kamata a yi amfani da shi magunguna guda shida. Wannan magani yana da matuƙar muhimmanci, kuma magunguna ne waɗanda suke cikin itatuwan da muke amfani da su. Na farko, ana buƙatar mutum ya samo wani abu da ake ce masa kurkum. Kurkum a turanci suna ce masa turmeric. Wannan ana so mutum ya samo guda shida sai kankare shi. Na biyu kuma sai mutum ya samo zanjabil, shine ɗanyen citta guda ɗaya ya isa. Na uku sai mutum ya samo afum, tafannuwa, shi ma aka ce dunkule guda ɗaya ya isa. Na huɗu aka ce sai mutum ya tafasa su, bayan ya tafasa sai kawo zuma sai ya sa. Lokacin da zai sashi sai ya matsa lemon tsami guda ɗaya ya sha. To a wannan lokacin da mutum ya haɗa wannan, suka ce duk wani abin da yake maransa, in ma fitsarin yana yinsa da jini, to fitsarin zai ƙaru kuma ciwon zai ɗauke kuma zai samu lafiya. So sai dai kaman Sheikh Muhammad Abduhu ya tattauna matsala dangane da abin da ya shafi da'aful jinsi, ɗaukewar sha'awar ɗa namiji, wanda ya haifar masa da ƙanƙancewan al'aura, ya haifar masa da kuma zafi na fitsari ko zafi lokacin da ya biya buƙata. Ya ce idan namiji yana samun ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewan al'aura, zai amfani da abubuwa guda huɗu na tsawon sati 3, sannan zai amfani da magani guda biyu na tsawon sati 1. Akwai wani abu ana ce masa kuzbara, don masu magani suna da shi, a ji a tambayi Alhaji Jibrin. Alhaji Jibrin ya kawo mana kuzbara. Kuzbara bai da wani suna sai kuzbara na san shi. Domin zan muku tambaya, yanzu balaraban Saudiya ya san sunan doya? Wa ya san doya? Ha? Me dalili? Saboda a nan muke noma ta, amma an ta tsallaka ta can ba a san sunanta ba. Saboda haka in balarabe zai kira doya sai dai kira ta da sunan da muka sanya mata. Haka ne? Haka dai ko ba haka ba ne? Yanzu misali zan kira Malam Rabiu a can wata ƙasa, da wani suna zan kira shi? Da sunan da kuke kiransa. Amma Rabiu me ya kamata in kira shi? Ha? Rabiu Mina. Ya tattara to ya bar garin. An fahimta? Saboda haka duk abin da baku da shi dole sai dai a ari sunan a kira shi in ana so a gane. Wannan kuzbara ana so mutum ya sami kuzbara. Wannan magani yana da matuƙar muhimmanci. Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce da shi da Sheikh Muhammad Abduhu suka ce babu wani wanda ya amfani da maganin face ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Idan ka samu kuzbara gari, sai ka samu kaman cokali guda na kuzbara, sai ka samu ɗanyen kwai, sai a kaɗa garin kuzbara da ɗanyen kwai, sai a samu man zaitun. Man zaitun asliyan ake so a samu, domin wani lokaci akan samu man zaitun goya. Don aka samu man zaitun asliyan, sai a soya kwan da kuzbara. In aka soya kwai da kuzbara, to ana so awa ɗaya kafin mutum ya kwanta sai ɗauki wannan kuzbara da kwan sai ya ci. Idan ya ci sai aka ce to shi kuma menene zai amfani da shi na kankancewan al'aurarsa? Domin shi abin da ya ce idan aka soya ɗanyen kwai da kuzbara aka ci, sai kuma a samo zait lauz. Idan aka samu zait jirjir, afwan ba zait lauz ba, zait jirjir. Idan aka samu zait jirjir, ana so mutum zai shafa a jikinsa na tsawon minti 5 sai kwanta. Wannan kuzbara da ya ci shi zai maganin wannan cutan ɗaukewar sha'awa da kankancewa. Shi kuma man kuzbara da zai shafa shi ne zai taimaka masa, domin jijiyoyin ne suka samu matsala. An gane ko? Zaitu ba zaitu jirjir. Zaitu jirjir shi yana taimakawa ne ma jijiyoyin da suka samu matsala. To sai aka ce akwai kuma mutumin da yake da fama da matsala na cutar bawasil, wanda take kai ga har yin ya tsuguna tana fitowa. To shi wannan abin da aka ce abu uku yake haɗawa. Zai samu zaitu na'ana, zai samu zaitu fum, man tafannuwa, zai samu kuma Zait habbati sauda, sai ya haɗa su waje ɗaya, sai ya samu auduga, auduga kafif mutawassit, ba mai kauri ba kuma madaidaici, sai ya jika. In ya jika sai ya sokin ɗinsa, mana sai ya sanya a cikin duburan, sai ya bari yadda ko da ya zo bayan gida zai fita. A tsakanin sati guda duk fitowar da yake ana samun sauƙi da izinin Allah. Wasu kuma suka ce a'a, idan mutum bai da halin yin wannan zai iya samun abu guda uku. Na farko dai samu kanwa, wannan kanwa namu da ake miya da ita. Na biyu sai mutum ya samo milh, gishiri. Na uku sai mutum ya samo tafannuwa. An samu abu nawa? To shi kuma ana tunanin game da mutumin da basir ɗinsa yana fitowa har yana sanya masa jini. To idan aka haɗa waɗannan sai a tafasa su, bayan an tafasa sai mutum ya shiga ciki, bayan ya huce sai ya zauna. In ya zauna ba zai fita ba sai ya minti 15. Wannan Sheikh Muhammad Abduhu ya ce idan har mace tana fama da ƙaiƙayin gaba da fitar ruwa, in ta shiga wannan ta zauna na sati, duk ƙurajen da yake gabanta sai Allah ya warkar da ita da izinin Allah. Sai tajriba na wani malami baƙin fata ne, shi kuma ya rubuta su littafinsa shi ma akan abin da ya shafi da'aful jins. Shi kuma sai kawo itacen da ya fi kusa da mu. Da ya magana sai magana akan at-tambul mur. Tambul mur shine namijin goro. Yace akalla ana so ka samu guda biyu. In ka samu guda biyu, wani hanya ne a matsayinka na mai mata ɗaya ko a matsayinka na wanda ka zo cirani matarka tana gida, dan da wanda ya zo cirani mata bai da mata da mai mata ɗaya duk kusan hukuncin su ɗaya ne, ko ba haka ba ne? To yanzu ta tafi anguwa, da kai da shi ba kun zama ɗaya ba? Duk a bakin masallaci za ku sha shayi a yanka tsire a ci, ba haka ba ne? Kuna musu kenan, to zan fasa karatun sai kun tabbatar. Da mai mata ɗaya da ɗan cirani bambancin su kaɗan ne, haka ne? Ba ka yadda ba kenan. Wani hanya ne mafi sauƙi namijin goro guda biyu da za a niƙa shi ɗanyensa a niƙa? Daka shi ya kamata a yi ko blending? Yanzu akwai abin da zai iya blending ɗin guda biyu? Da wannan min babin tajruba a yau ma ku je ku gwada shi. Idan aka nika namijin goro guda biyu, sai a kawo ruwan zafi tafasasshe sai a zuba. Idan aka sa shi a cikin ruwan zafi, sai a kawo lemon tsami sai a sa, sai a kawo zuma cokali uku sai a sa. Bayan ya kai minti 10 ana so ka ɗauka ka sha gaba ɗaya, amma za ka haɗa gwargwadon yadda za ka iya sha. An fahimta? To wannan wancan malami bakin fata ya ce shi ma duk ɗa namiji wanda yake fama da matsala na ɗaukewar sha'awa akan abin da ya shafi da'aful jinsi, ya ce shi ma ana samun sauƙi. Abin da ya sa muke faɗa da waɗannan bayanai da itatuwa waɗanda muka fi kusa da su, ko na addini ko na tajruba, sabila da binciken da aka yi shine wannan maganin da kuke sha na bature yana haifar muku da ƙara hawan jini da ciwon kai. Lemon tsami guda ɗaya sai a yanka sai a matsa. Wai me yasa ake yawan muku magana? Duk mutumin da yake fama da matsala na cutar sanyi, duk maganin da ya sha in cutar bata fita fa ba zai warke ba. Kuma a bisa al'ada an fi zargin cewa duk wanda yake bariki ya fi kusa irin wannan cututtuka sama da mutumin da yake ƙauye. Saboda ban ɗaki ɗaya za a samu mutum 10, mutum 15, mutum 20 sun shiga. Dan ma Allah ya rufa muku asiri, ba kwa zama irin kudu, irin su Lagos, irin su Port Harcourt, irin su Enugu, sai kaga gidan ma a bakin kasuwa yake. Duk wanda yake shago a baki a gidan ko wanda yake waje, za ga gida ɗaya mutum 10, 20 sun shiga bayan gida. Kuma dole kai haƙuri matarka ta shiga ciki. To ta yaya ba za a samu ciwo ba? To sai na gaba aka ce ana so kuma mutum ya yi amfani da waɗannan abubuwa guda uku.
Su kuma aka ce duk mutumin da yake amfani da shi, akwai mutumin da yana fama da matsala na ɗaukewar sha'awa sakamakon sihir ya samu. Wani kuma ba cutar sihiri ba ne, yana da matsala ne na cutar masul jinnil ashiqa, mana macen aljana ce take alaka da shi. Mana in ya zo dare ya kwanta yana bacci yana mafarkin mace kamar matarsa ko wata mace ta zo wajensa. To shi wannan aka ce duk waɗancan magungunan da aka yi ba zai warkar ba, amma maganin da ya kamata a yi shine magani guda biyu ne zai warkar da shi. Aka ce a samo garin habbatu sauda a hada da zuma a karanta ayoyi na ruƙuya, kullun da safe ya sha cokali ɗaya, kullun da rana ya sha cokali ɗaya, kullun da daddare ya sha cokali ɗaya na tsawon sati 2. A samu kuma ruwa a karanta masa bakara kamil, a samo ganyen magarya da ta zargare a sa, in yayi wankan kuma ya dinga shiga ciki yana zama. Shi ma in ana tunanin sihir ne a jikinsa ko ana tunanin yana da masul janal ashika, to shi ma ana fatan da izinin Allah tsakanin sati 2 zuwa 3 Allah zai ba shi lafiya. To wasu abinci ne wanda ya fi kamata ga mu yi amfani da shi wajen ƙara lafiya da kuzari? Shi ne aka ce na farko, duk namijin da yake so ya samu lafiya a rayuwarsa, kowane garin Allah ya waye, in dare ya yi kafin ya kwanta da awa 1 ya nemo asirul batikh. Kullum ka je ka sai kankana ko na naira 100 ko na naira 200, sai ka garzaya ka je kasuwa sai ka so blender, sai ka sa matanka gaba ɗaya ta fere wannan kankanan. Bayan kankanan za ta kankare shi ake yi, ko a kankare shi ko a fere shi, ya zama dai wannan farin nama nama farin dai ba a cire shi duka ba, ya zama wannan dattin bayan an fere, sai ka sa a cikin blender da bawon da abin ta nika maka shi awa ɗaya kafin ka kwanta ka sha, kai na sati guda ka ga yanda suka ce shi kankana asir ɗinsa in namiji yana sha yana sa saduwan jini tsakanin sassan jijiyoyin jiki. Duk lokacin da jini yake yawo tsakanin sassan jijiyoyin jiki, sha'awa baya rauni wa mutum. Wannan maganin da kake sha ai yana haifar da sa gudanan jinin ne yasa kake jin ƙarfi da kuzari. Da saboda haka shi wannan kankana in aka sha asir ɗinsa shi kaɗai yana ƙara wa namiji lafiya, sawa'an magidanci sawa'an ba magidanci ba. Sannan bayan shi kuma aka ce ana so mutum ya yi amfani da wani abu ana ce masa jazar. Me ake kira jazar? Shine karas. Shi kuma karas ana so ne mutum ya haɗa shi da shi da lemon tsami, niƙa shi ake so a yi ko a yanka shi da shi da tafannuwa da ɗanyen citta, sai a sa lemon tsami sai a dafa. Yanzu ka samu karas, ka samu ɗanyen citta, ka samu lemon tsami, ka samu tafannuwa, sai a haɗa soje ɗaya sai a dafa. Nan ma Shek Muhammad Abduhu ya ce duk wani cutar sanyi da yake mara na jikin ɗan adam in zai dinga tafasa shi yana sha, da izinin Allah a sati 1 zuwa sati 2 zai sha, zai samu sauƙi. Sai dai shi wannan ƙaramin yaro zai sha, mace mai ciki za ta sha, tsohuwa za ta sha, babba zai sha, yaro zai sha. Domin akwai magungunan da akan hana mace ta sha mai ciki ko mace mai shayarwa. To sai namijin da yake da matsala na naqsul hayawanatul manawiya, mana ƙwayoyin halittarsa likita ya tabbatar da cewa ba su da ƙarfin da matarsa za ta iya samun ciki. Yana da zaɓi guda uku. Zaɓi na farko, ganyen gwanda kaɗai in namiji yana niƙa shi da shi da tafannuwa, yana matsa ruwan yana sa madara yana sha, a tsakanin ƙanƙanin lokaci ana samun sauƙi. Na biyu, ganyen gwaiba in aka samu mutum na tafasa shi da tafannuwa yana sha, yana taimaka ma ƙwayoyin halitta na ɗa namiji ko da cutar sanyi ce. Na uku, mangwaro ganye guda uku a wanke shi da gishiri a niƙa, a samo albasa rabi a niƙa, a zuba masa ruwan zafi. Ko da mutum ya kai shekara 10 bai aihu ba, in Allah ya sa yana da rabo ya yi amfani da shi, Allah yana warkar da shi. Ban san adadin mutanen da Allah ya ba su aihuwa sanadin haka ba. A sakamakon an ce a asibiti suna da ƙarancin ƙwayoyin halitta, wani ya aihu, wata tana da ciki. A nan cikin garin Mina ko wanda ɗazu da safe suke ce min matar yanzu cikin ya kai wata 7. Ana ce to ya taimake mu, tunda a wannan ne in an haifi ɗan namiji ko a sa Burtai ko a sa Buhari. Ina ce muna neman wannan alfarma. Ya ce sai ya yi shawara. To zo da haka taƙaice waɗannan abubuwa Suna daga cikin abubuwa. To a sa sunan Masari. Ha? Tuna shi ko so a sa Masari to. A taƙaice waɗannan suna daga cikin abubuwa waɗanda suke taimaka wa ɗa namiji. To bayan nan me su abubuwa suke rage ɗa namiji? In ka kuskura kai tumbi akwai matsala. To me yake haifar da tumbi? Suka ce na farko akwai halitta, na biyu kuma akwai jin daɗi da wadata. Domin duk mutumin da zai, akwai mutumin da fa in dare yayi zai zo baki masallacin nan a yanka masa tsire, da sayi kaza. Haka ne ko ba haka ba ne? Kilishi. A wanda yake da kuɗi fa nake faɗa, wanda zai tafi da shi gida, ba ɗan cirani ba. Shi ɗan cirani shi ma da mu zo nasa. Waɗannan kayan zai tafi da su gida. Bayan sallan isha'i za a kawo masa tuwo ya ci. Bayan ya ci tuwon nan, a gefe akwai ruwa mai sanyi na roba ko kuma asalin soɓo za ta kawo masa. In ya gama ƙarfe 11, in mai kallon Sunna ne yana kallon Sunna TV, in Manara ne yana kallo, in mai Arewa ne yana kallon Arewa, a nan kuma zai ci wannan naman. Naman zai ci shi, ga magin nan an daka shi a ciki, ga yajin nan, haka zai dinga ɗauka yana ci yana hira. Yana gama ci kuma za a ɗauko lemo mai sanyi ko Coke ya sha. Yana sha kuma a wajen zai tule yi bacci. Akwai matsala ko ba matsala? Shi kuma ɗan cirani za a soya masa kwai a haɗa da Indomie. In yana da wadata a sa tsire, in bai da wadata a sa kifi, a haɗa su waje ɗaya, a kawo biredi a yanka a sa bota a tsakani, a shafe ciki da waje. Zai zo yana cin wannan yana ci. Sannan shayin za a sa rabin madara, a kawo Ovaltine, a kawo Milo, a kawo Nescafe, a sa siga cokali 6. Ba haka ba ne? Za a gauraya, aka gauraya, yana cin wannan yana gutsuran biredin kuma yana sha ana hira. Sannan kuma ya kunna fim ɗin wayansa yana kallo a gefe. Idan ya gama ci fa a take a lokacin, abin da zai na farko shine Coke da a sawo masa mai sanyi ya sha. In ya sha Coke ɗin nan kuma wani wajen kwanciya zai, wani kuma ba zai kwanta ba, zai ɗan taka ne ya ɗan ci goronsa ya kunna sigari ya tafi ya je ya kwanta. Ta yaya za a ce ba za ka samu matsala ba? Suka ce daga ka'idar da ya kamata ka sama ma kanka lafiya, daga lokacin da shekaru suka fara tafiya, duk wani abu mai zaƙi ka ƙaurace masa. Jiya na yi magana akan energy drink, na ce duk wanda yake shansa zai dinga samun kafansa yana tsami, yana jin nauyi, yana tauna kamar yana ciwo. Hatta lemon kwalban nan ka ƙaurace masa. Hatta biredi wannan da ake faɗa, daqiq al-abyad, Dr. Muzaffar ya ce duk wanda yake cin biredi ya kwanta ba zai taɓa yin lafiya ba. Ya ce duk wanda yake cin biredi ya kwanta, ya ce ba zai taɓa yin lafiya ba. Ya ce domin su Misrawa ne kuma biredi abincinsu ne. Sadaka ka ƙaurace wa biredi. Duk wani abu mai zaƙi ka ƙaurace masa. Abin da ya shafi lemon kwalba a ƙaurace masa. Nama ka ƙaurace wajen nama. Kifi ka ƙaurace ma kifi. Babu laifi ka ci kaza, amma in za ka ci kifin ma ka dinga cinsa lokaci zuwa lokaci, saboda ana jiye maka kitse, ana jiye maka cutan uric. Zai ga shekarunka ba ka yi nisa ba, amma kana tashi da ƙyar, baya na kamawa, kafa na kamawa, kana tashi da asuba akan gado zaka je alwala ko bayan gida, kana kaman yaro yana koyon tafiya. In aka yi tsayuwan sallah aka yi minti 15 ana karatu, ka fara motsi kenan. Baka kai wani lokaci ba ka zama balaraban Saudiya kana sallah akan kujera. Wannan aka ce alama ce ta cutan uric acid tana so ta kama ka ko arthritis. Shi yasa aka ce duk wanda ya fara jin kafansa na ciwo, dunduniyansa na damunsa, bayansa na ciwo, kafaɗansa kamar an ɗora masa kaya, zafin jiki, bushewar baki, rashin jin ɗanɗano, ƙaiƙayin ido, aka ce to hatta sha'awarsa ma sai ta ragu. To ita kuma uric in ka ta fara kama ka, kafin likita ya ce ka daina cin kaza, ka daina cin kaza, to ka yi ƙoƙari ka hana kanka cin waɗannan abubuwa. Jan nama ka rabu da shi, ka rage cin wake, hanta a rage, ƙoda a rage, Lemon kwalba a rage, siga a rage shi, kifi a rage cinsa. Uwa uba kuma aka ce dunkulen magi. Domin shi daga cikin hatsarurrukan da ake gani akwai wasu cututtukan da yake iya haifarwa saboda monosodium glutamate da yake ciki. Wasu masana suna ganin cewa kamar fa in aka sami irin wannan guda shida, duk magin da ya cika ƙarfi wannan har matarka ta gamsu cewa za ta iya sa shi a cikin abinci ya wakilci gishiri ba sai ta sa gishiri ba, aka ce to yana da hatsari. In kana so ka gane hatsarinsa sai ka samu guda shida, sai ka samu kwalba na roban ruwa 750 ml, irin ƙaramin roban faro ɗin nan, a zuba wannan guda shidan a ɗaure. Idan ya kwana a girgiza shi, ka nemi wani bunsuru ko akuya ka bashi. In ba Allah ya taimake shi ba ya daina barbara ko kuma akuyar ta daina ɗaukar ciki. Sannan yawan cin irin waɗannan kayan abinci masu ƙarfi a baki, masu zafin ɗanɗano, yana yawan sa tafiya kana tafiya kana haki. Yawan cin irin waɗannan, ko da magana kake yi da ƙarfi ko ɗanka ya ɓata maka rai, in kai magana sai ka ji kana huci kaman an maka kaman kayi gudu. Ga yawan ciwon kai wadda ba mai ƙarfi ba, ba mai sauƙi ba. Ga yawan gajiya. Ga mutum yana gama biyan buƙata da iyalinsa sai haki, sai kishin ruwa. To idan kana da wannan, me ya kamata ka yi? Suka ce ka samu ganyen gwanda guda ɗaya da tafannuwa, ka tafasa ka sha shi na sati 2. Duk guban da yake cikinka, in akwai guban yayi yawa, to gudawa za ka fara yi. To wannan in ya fara gudawa sai ya dakatar. A kar ka dakatar, ka ci gaba. Domin binciken da suka yi, suka ce ganyen gwanda sinadaran da suke jikinta suna da tasiri. In banda sinadarin da yake cikin ganyen gwanda, Allah ya albarkace shi, wani sinadari ne cikin 'ya'yan itatuwa wanda duk zafin zazzaɓi da mutum yake ciki, in ka dafa ka bashi a yanzu, Allah zai bashi lafiya. To shi sai ka samo ganyen gwanda, sai ka samo tafannuwan. In ka samo tafannuwan, sai ka haɗa su waje ɗaya, sai ka kawo ɗanyen citta, sai ka sa, sai ka dafa. Idan ya dahu, ya dahu, ya dahu, sai a tace. In aka tace, ka sa shi a flax, ka wuni kana sha. In ka wuni kana sha, abin da ake buƙata shine duk lokacin da ka tsuguna za ka yi fitsari, ka kalli wani irin kalan fitsari kake fitarwa. Duk lokacin da za ka yi bayan gida, ka ji wani irin fita bayan gida yake yi. Amma babu yadda za a yi ka ci abinci mai tauri, ka sha abu mai sanyi, ka ce bayan gidanka ba zai ƙarfi ba. To waɗannan abubuwan sai kun kiyaye. Saboda duk wanda yake so ya samu lafiya, ana idar da sallar magariba ka gama cin abincinka. Duk wani nau'in abinci mai nauyi da zaka ci, ana gama magrib ka ci. Ai mun gani cikin Bulugul Maram, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cin abinci, aka ce idan a abinci ga sallar mene? Sallar menene suke hadisin? Ga abinci ga wani sallah ne? Wani sallah kenan? Aka ce a gabatar da me? A gabatar da mene? Al'asha, abinci. Ashe kun ga cikin shari'a ma abinci ana cin sa ashe kafin a yi mene? A fi a kwanta. Da sallar isha da bacci wanne fi kusa? Sallar isha. Shi sa mutanen ƙauye ba kuɗi suke da shi ba, amma sun fi mu tsarin cin abinci. Dan mutumin ƙauye ba zai taɓa ci maka abinci bai sallar isha'i ba. Kafin yaushe yake cin abinci? Kafin isha. Sannan kuma ga cikin abincin da aka ce mun guje shi kuma an gano yana da sinadarai masu tasiri a ciki. Muna hira da wani bawan Allah, ana ce masa Dr. Kachako, mutumin Kano ne. Yana da ƙoƙari sosai, ya yi bincike. Ya ce daga cikin abin da muka mance shine akan abin da ya shafi wa gero. Ya ce cikin bahas zai akan gero, duk namiji da yake da matsala na ƙarancin lafiya da kuzari a jikinsa, ya ce abubuwa guda uku nan fa za su taimaka. Na farko gero, na biyu bagaruwa, na uku zuma. Kusa yadda ake musu? Gero ake samu, in ka sami gero, ban san kwanan garin nan ba, ya kwanan garin ne yake?
Ya girman kwanan garin ne yake? Ha?
Bai kai rabi ba.
Rabin? Kaman yawwa.
Gwangwani 10 ne.
To, kamar na Bauchi ba?
Na Bauchi gwangwani 8.
Na Kano ba?
Na Kano tiya ne.
Wanne ne ya fi yawa a Najeriya saboda masu sauraro? Babban kwano ko ƙarami?
Babba.
Idan kamar misalin irin kwanon Kano ne, idan mutum yana so ya yi shi da iyalansa, kwano guda ya isa. Kuna ji? Idan ka samu kwanon gero guda, sai ka samu alkama rabin tiya. In ka samu alkama rabin tiya, sai kuma ka samu hulba shi ma rabin tiya. ‘Ya'yan idan aka same su duka gaba ɗaya, nika su ake so a yi. Idan aka nika, duk garin Allah in ya waye, abin da ake buƙata, yadda ake dama koko haka aka za a dama maka shi. Abin da ake so ka sa kawai abu guda ɗaya biyu, ko ka sanya zuma ko ka sanya madara. Ba a surfe shi, domin abin da likitoci suka yi bincike na itatuwa suka ce duk hatsin da aka surfe shi, sinadarin da yake jikin ɓawon shine mai amfani. An fahimta? Sinadarin da yake jikin ɓawon shine mai amfani. To sai kuma wanda matansa ba za ta je program da za mu yi ba, amma shi yana nan. Wannan ya kamata kowa ya shiga kasuwa ya haɗa wa matarsa, sunansa sabaya. Duk wanda ya haɗa wa matarsa ta sha, abu uku zaka gani a jikinta. Na farko, akwai matan da in ta kwana 2 tana shayarwa, zaka ga nononta ya lalace. An ce kuma maza ba ku son haka, haka mata suka ce, gaskiya ne? Na ji kun yi shiru. To ba zan faɗa ba tun da kun yi shiru. Ai sai ji duk masallaci an faɗa. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan kuwa haka ne, ai da ba haka take ba, daga baya wani lalura ya shiga ko? To abin da ya lalace a jikinta akwai abin da zai iya dawowa da shi da izinin Allah. Akwai matan da in ta share sai ka ganta kamar ta fito daga gidan yari. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai matan da in ta shiga cikin yanayi, wani yanayi, ta ɗan yi ciwo kwana 2 duk sai ta zube. Aka ce to duk wanda yake so ya haɗa wa matansa sabaya, lalacewar nonanta ko bai kai tana budurwa ba dai zai dawo da halittan da Allah ya mata. Na biyu kuma jikinta za ta dawo kaman kwalabiya. Kun san kwalabiya? Hulba. Hulba kuke jawar kuma ne? Ko zai daga take jikinta haka yake ko? To jikinta zai dawo sabaya. A ƙasar Larabawa duk matan da ta haihu, abin da ake fara bata ta fara sha har ta yaye yaro sabaya. To koda ta yaye yaron, nonon bai lalacewa. Kuma koda tana shayarwa, irin raman da mace ke tana shayarwa nan ba za ta yi ba. Kuma ɗanka zai samu kuzari wajen ruwan nono mai kyau. Kuma ɗanka in tana sha, ɗan zai samu ƙarfi da lafiya. Hatta uban ɗan ma aka ce in yana sha zai samu ƙarin lafiya. Sabaya na farko ana so a samu alkama. Na biyu ana so a samu ɗanyen shinkafa. To amma me measurement ɗin da ya kamata? Yanzu sai ka samu irin kwano na Mina, tiya, ƙaramin kwano, sai ka samu alkama kwano ɗaya, sai ka samu waken soya kwano ɗaya, sai a samu ɗanyen shinkafa kwano ɗaya, sai a samu riɗi, kusan riɗi rabin kwano, sai a samu gyaɗa mai bargo, kun gane ta? Kampala, sai a samu rabin kwano. Da riɗi da gyaɗa so ake a haɗa su waje ɗaya a soya. Gyaɗan ana soya shi kamar yadda ake yin ƙuli-ƙuli. Riɗin ana so shi ma a soya shi kamar yadda suke kantu. Geron an afwan alkaman da shinkafan sai a jiƙa shi.
Jiƙa shi da ake kuma ana so a jiƙa shi na awa 5 sai a tsame, amma ba za a jiƙa waken soya ba. In aka tsame shi sai a shanya shi, idan ya bushe da lema a jikinsa, da waken soyan da gero da waken soyan da shinkafan da alkaman da gyaɗan da riɗin da hulba rabin kwano, sai a haɗa gaba ɗaya a niƙa. Matarka tun tana da ciki ya kamata ka fara bata har zuwa aihuwa, ka ga yadda ɗanka zai canza da yadda za ta yi, kuma tana yaye da nonon tana shayarwa da ba ta shayarwa, haka nonon zai yi da ikon Allah. An rubuta? To amma yaya za ta sha shi? Yadda za ta sha shi shine kar ta wuce cokali 3. In kuma har da uban da a sha sai a sa cokali 6. Idan aka zamo yadda ake dama kunu haka ake dama shi, sai dai in aka zuba masa ruwan zafi ana iya mai da shi kan wuta ya ƙara da huwa. Abin da ake so ta sa masa madara da zuma. Wannan shine za ku gan shi a kwali suna ce masa sabaya. Wannan sabaya za a ga hoton mace a jiki, yawanci mutanen Jazair suke yi. Sannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata ku kiyaye, duk mutumin da zai ci abinci, aka ce abu guda uku a cikin abinci suna da tasiri. Idan ka tashi da farkon safiya a matsayinka na magidanci, ana buƙata kai ɗayan biyu, ko ka tafasa ganyen mangoro guda 7 ya zama da shi za ka fara karyawa, ko ka samo ruwa mai zafi ka sha. In ka sha ruwa mai zafi kar ka ci komai, ka samu awa guda. Sannan bayan ka yi sallan asuba kar ka kwanta, ka samu ka yi tafiya kamar na minti 15, dawa minti 15, ka zo ka yi wankanka ko ka yi alwala. Da daddare in ka zo kwanciya kar ka kwanta, ka samu ruwa mai zafi, ba siga ba Lipton ba komai. In kuma kana da hali ka sa ganyen mangwaro ka sha. In ka sha kar ka kwanta, kar ka ci wani abu, ka ba da awa 1 kafin ka kwanta, ka sake fita ko a cikin gidanka ka kewaya ko a waje ka yi taku ko tafiya minti 15, minti 15. A tsakanin sati 2 zuwa 3 duk wani cuta da ƙiba da kitse da yake jikin mutum yana narkewa da izinin Allah. Domin shi ganyen gwaiba suka ce duk mutumin da tumbi ya masa yawa, ko kitse ya masa yawa a zuciya, ko kitse ya masa yawa a jiki, in zai dinga tafasa ganyen gwaiba yana sa ana samun sauƙi. Kuma sinadaran da suke cikin ganyen gwaiba, hatta mutumin da yake da matsalar ido in yana yawan tafasa shi yana sha, da ikon Allah yana samun ƙarfin idon da lafiyan idon. Sai dai duk wanda yake da matsalar gani da wanda bai da matsalar gani, ana so a wuni akalla in zai sha siga kar ya wuce ƙaramin cokali guda 6. Da shayi da fura da nono da juice da komai kar ya wuce ƙaramin cokali guda 6. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi? Sura minti na? Sura minti 15. A ƙarƙashin nan za mu yi amfani da minti 15. A nan wajen akwai mutumin da bai ji sosai. Wanda yake nan, waye baya ji a nan? Ba ka ji sosai? Ha? Ba ka ji? Zauna a wajen faɗi wani abu. Ga miliyan 1. Ka ji? A kana ji. Wanda baya ji muke so. Ha? Ko miliyan ɗin ne ya sa ka ji? Wani malami ne a ƙasar Saudiya muke so mu masa addu'a. Sunansa Sheikh Ibrahim Al-Musa. Wakilinsa a Afirka shine Sheikh Umar Dikko. Wani babban malami ne a ƙasar Nijar a Yamai. Na biyu Sheikh Balalau muna masa addu'a. Domin Sheikh Balalau shine sanadin haɗuwa na da Sheikh Al-Musa. Idan mun haɗa waɗannan, Sheikh Al-Musa Allah ya masa baiwa, ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya ba mu irinsu da yawa. Mutum ne wanda hukumar Saudiya ta aminta da shi. Na biyu, duk maganin da Allah ya taimake ka ya haɗa ya baka shawara a kai, in kai amfani da shi Allah zai baka lafiya.
Shine sai ya haɗa wani magani sunansa Ma'ul Ain. Wannan magani zai ba ku mamaki. Duk wani abin da ya shafi matsala ta ido, Allah ya sa masa albarka. Shi ne malamin da ya haɗa wasu makawanat da milhil bahar, sea salt, ya kawo milh, ya kawo za'afaran al-asbahani, ya kawo misk, ya kawo wardi, ya kawo zamzam, ya haɗa yi rukuya. Idan ka zuba shi a cikin ruwa, ka ambaci sunan Allah, ka watsa a gida, aljani, maciji, kunama, Allah yana kare gidan da shi. Kuma duk cutar jinnu da ainu da mutum yake da shi, in zai amfani da shi sai Allah ya ba shi lafiya. To wannan magani muna so ne za mu yi amfani da shi akan mutane waɗanda suke da matsala na gani. Imma ya zama matsala na gani sai da gilas, imma ya zama matsala na gani ƙaiƙayin ido, imma ya zama matsala na gani na hazo-hazo, imma ya zama matsala na gani na haka kawai idan yana jinsa sai ya matso da abu kusa, duk wannan magani yana yi. Amma ku sani, wannan wanda za a sa muku, wannan gudumawa na ne da tsaraba na ne wanda ni na saya da kuɗi na na sa muku. In daga baya kun ji daɗi ku samu su malam Rabiu ko ku samu su malam, su za ku samu a wajensu, za ku samu magani. Kuma ka'idan maganin, idan aka sa a ido ana so a bar idon na minti 1 ko 2 sai a goge. Babu wani magani da Allah ya sa masa albarka a lokaci ɗaya ka ga waraka sai maganin musulunci, saboda yaƙini da yadda da maganar Annabi Muhammad. Ma Rabiu, a ji a nemo mana toilet paper. Toilet paper da za a nemo kuma in a kusa ne a nemo na mota, in yayi nisa kuma a nemo asalin ordinary. Sannan daga cikin albarkar da Allah ya ma wani maganinsa ana ce masa ma'u bakak almusa. Shi kuma duk matsalar da kake da shi a kafa ko gwiwa ko baya, in za ka fesa Allah zai cire maka ciwon. Da duk wannan fa Allah ya yi ne don ya jarabi imaninmu, ya gani za mu koma ga malaman ne ko za mu koma ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu min haisu. Hatta jan ido, duk mutumin da yake da jan ido, abubuwa da yawa suna kawo jan ido. Amosanin kaya yana kawo jan ido, matsala na sanyi yana kawo jan ido. Domin akwai mutumin da in yana da sanyi a jikinsa zaka ga idon yana kaikayi, kunnen na kaikayi, makogoron na kaikayi, fatar jikinsa na kaikayi. Amma suka ce uduwi ya fi hatsari. In namiji yana da cutan uduwi, ya sa fitar ruwa, ƙaiƙayin dubura, ƙaiƙayin ci tsakankanin cinya, ƙaiƙayin ido, ƙaiƙayin kunne, tafiyan kiyashi, atishawa, toshewar hanci, da kuma zafi na fitan fitsari. Kuma haka kan mutum zaka ga yana ƙura, kamar ya biyo hanyar nan, a ga ƙura. To saboda haka duk irin waɗannan magunguna, mu gode ma Allah da Allah ya haɗa mu da Annabi Muhammad. Mu gode ma Allah da Allah ya sa muna manhaji na Annabi Muhammad. Wallahi duk duniya babu wannan Allah ya masa albarka, Allah ya taimake shi kamar wanda ya bi Annabi Muhammad. Allah ya ce fa in tudi'uhu laqad kana lakum fi rasulillahi liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya sa muna cikin su. Shi yasa babban falala ne Allah ya yi ka musulmi, babban alkhairi ne Allah ya yi ka mai son Annabi Muhammad. Soyayyar manzon Allah ba a baki ba, na aiki da gabbai. Shi yasa wasu malamai suka ce an tambaye ka a kabari wa ma nabiyuka, ba za ka ce manzon Allah shine annabi na ba, sai ka bi sunna jikinka da gaɓoɓinka da iyalanka. Akwai mutanen da ahlus sunna ne a masallaci, amma a gidansu ahlul bid'ah ne. Akwai mutumin da a gidansa ahlus sunna a masallaci, amma a kasuwa dan bid'a ne. Saboda haka takeice malam ban magungunan nan, amma muna da ka'ida da sharadi. Wannan ka'idan ba za mu daina faɗansa ba kullum. A Abuja ne kawai ba ni faɗa, amma a ko ina ina faɗa. Duk mai mata ɗaya ba na fara gabatar da shi, amma a Abuja ba na wannan dokan.
Amma a ko'ina sai mai mata biyu, uku, huɗu. Amma a Abuja babu wannan dokan. Kun fahimta? Amma a nan Mina zan fara da mai mata huɗu. Gwamnan garin nan matansa nawa? Allah sauri. Allah sauri. Allah sauri. To ku yi haƙuri, a fara daga dattijai. Duk wanda zai amfani sai da irin wannan. A suwaye za mu fara da su? Muna son dattijai masu tabarau. A dattijai masu tabarau. Ɗaya, biyu, uku. Na Imam. A ala gafata malam. Wajib. Wajib. To alhamdulillah. Dai. Zauna. Ina ke? Bismillah. Aramma bismillah. Akwai waɗanda mu sa musu tukunna su fara canji. Bismillah aramma.
A za su zauna ya.
Dan zauna.
Sauran minti.
Eh, ai minti 15 ɗinmu muke amfani da shi.
Akaramakallahu, kai ma
Ba za ka buɗe. Sai ka rufe.
Mu zauna, mu zauna.
A kar ka buɗe fa.
Zauna. Kada zantuwa aka.
Kar ka buɗe.
Eh, ku zauna.
Kar ka buɗe. Zauna, zauna, kar ka buɗe. Kar ka buɗe fa. Duka da a samu. Kar ku taba musu kayan aiki.
A zauna da Allah, zauna, zauna za su.
Ku zauna. Kowa ya zauna. Kar ka buɗe fa.
Gani.
A wajibi ne. Je ka sawa liman, je ka sawa liman. Ai ku tsaya, duk za a samu ku. Ina magungunan sai? To ku yi haƙuri.
Wannan.
Buɗe yaran ma. Ya canza? Ha? To goge da. Ibrahim, goge masa. Su waye aka sa musu? Ba ku buɗe ba ne ko? Na? A to shugaba ba na sa shugaba wajibi ne. Dan buɗe idan dattijo. Ya canza? Shugaba. Tai. To shugaba. An nuna ko? Sai a shugaba zai ɗan shigo ta nan. Idan ya canza? To. Kai ba share ma ba ka buɗe, da ba sa ba. To shugaba. Sai a ɗaga shi, a ɗaga kan sosai su yi ba. Shugaba bai shiga ba. Shugaba yana jin zafi. Kana buɗe shugaba. Kar ka buɗe. Shugaba, kar ka yi nisa.
Malam, gani ba a share ma tun da
Shugaba, buɗe idon ka gani. Ya canza?
Alhamdulillah, sai ka yi ta sharewa shugaba.
Aka maka da ni na buɗe amma kafin a share. Ai kuskure ko?
Buɗe ka gani. Wannan ya buɗe, ungwa share. Karɓa ka share. To assalamu alaikum. Kowa ya tsaya, kowa ya zauna a wajensa. Kowa ya zauna a wajensa. Arama ya canza? Ya canza? Alhamdulillah. Kowa za a sa masa. Ku yi haƙuri, assalamu alaikum. Kowa ya koma wajen zamansa, kowa za a sa masa. Kawo ku gani. Duka kawo duka. Assalamu alaikum. Kun ga wannan? Duk masallacin nan zai ishe ku. In kuma ba ku koma kun zauna ba, ɗayan biyu zan yi. Sai in haɗa in ba wa mutum ɗaya duka ya tafi. Don ku koma ku zauna waje ɗaya. Za a amsa tambayoyi. Man Rabiu, an sa wa liman? An goge masa idan? Ina yake? Ina tishu ɗin? Ku karɓo mana tishu. Ido ya canza? Na zauna duk za a sa. Ku zauna duka za a sa insha Allah. Sai tambayoyi. Na? A fa karanta duka. Bari mu karɓa. Man Rabiu, zan ƙwace man Rabiu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah lokutan da aka wato ajiye na karatun sun cika, yanzu nan za a ba da daman tambayoyi ne, amma kuma da mun ƙara natsuwa da ya ɗan fi tsari haka. Na farko, ba kowa da kowa zai samu daman tambaya ba, akwai tambayoyin da aka rubuta kuma za a ba mutane kamar ƙwara uku haka dama su yi tambaya. Afwan.
Na? Ku yi haƙuri a gama tambayoyi.
Na'am. Assalamu alaikum.
Ya ƙare. Ya ƙare. Ya ƙare. An sa masu shugabanni ba. Duk an sa? A sa musu yanzu.
Mal a karanta tambayoyin?
Karanta.
Na'am. Tambaya ta farko mai ita na cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka wa malam da alkhairi ya kuma mai da shi gida lafiya.
Amin.
Tambaya ta farko tana cewa don Allah malam, idan mace tana ta aihu, me ya kamata macen ta danga wato ba yaron tun lokacin aihuwarsa an zuwa lokacin da za ta yaye shi, saboda wato kariya daga cututtuka?
Abu na farko shine mahaifin ya dage wajen ciyar da uwan abinci mai kyau. Ta ci abinci mai kyau. Duk abin da ya san zai ciyar da ita abinci mai kyau da 'ya'yan itatuwa. Ya sa ma ransa kullum zai dinga kashe mata 4,000 ko 5,000 a rana. Bai ba? To dai shi ya san gidansa dai, kowa ya san abin da zai ciyar da matansa. Amma ƙa'ida da sharaɗin shine ya yadda maransa cewa kar a yi miyan ba nama. Kuma kar magi ya zama shi yake ɗanɗanon gidan, don yana da hatsari. Sannan na biyu, ta samu ganyen gwanda kullum tana dafa shi ya zama ruwan shanta, zai gyara mata ruwan nono kuma zai raba ta daga dukkan wani cuta da yaron zai samu matsala na sanyi insha Allah. Kuma za ga ruwan nononta kullum yana da kyau, kuma za ga nononta kullum yana cike. Allah shine masani.
Wannan kuma tambaya kamar irin na dazun ne cewa a
Ka raba mana masallaci.
Mai ciki, macen da take da ciki, me ya kamata nan ga amfani da shi saboda ƙarin lafiyan ita ɗin da kuma wato abin da ke cikin cikinta?
Daga cikin binciken da aka yi aka ce duk matan da take da ciki tun daga wata ɗaya in za ta dinga tafasa ganyen mangwaro tana sha, duk lalura da laulayin da mai ciki take yi Allah yana kare ta, ba za ta same shi ba.
Hatta wata tana samun hawan jini, tana samun shugan tana hawa da kumburin kafa, duk Allah zai kare ta. Kuma aka ce in ta zo aihuwa, wahalar da za ta sha na naƙuda baya da kama, ba abin da za ta ji sai dai kawai ta ji Allah ya sauke ta lafiya. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba ana amfani da ganyen mangwaro wajen sauƙaƙe naƙuda ga mace. Allah ya sa mu dace. To yaya za ta sha shi? Za ta sha kaman guda 7 da lita 2 ya zama ruwan shanta kuma da ɗumi. Kuma ba za ta sha ruwan sanyi ba fa. Domin duk matar da take shan ruwan sanyi akwai matsala a tare da ita, musamman ya taɓa ta ya taɓa ɗan.
Sai tambayar da aka turo ta yanan gizo cewa wai wani ne yake da yaro sikila, menene shawarar malam?
Gaskiya darasin da zan yi akan masu cutar sikila da diabetes da hawan jini yana darasin da za mu yi na gaba. Sai haƙuri kar mu taƙaita, da mu faɗaɗa bayani sosai akan cutar sikila. Kuma ni cikin ikon Allah na ga mutanen da sun samu sauƙi akan haka. Akwai yarinyar da na san ba ta iya tafiya, mahaifinta ya ce min yanzu tana tafiya har ta koma makaranta. To sai haƙuri, za mu faɗaɗa bayani sosai akan cutar sikila da cutar diabetes da cutar hawan jini da dukkan sauran cututtuka waɗanda suka fi kusa da mu. Allah ya sa mu dace.
Na'am. Sai wani yana cewa assalamu alaikum malam, menene maganin ciwon hanta da kuma ƙaiƙayin ido?
Jiya mun yi bayani akan bincike mafi kusa da aka yi akan ba abin da yake warkar da ciwon hanta da ciwon koda da izinin Allah kamar 'ya'yan gwanda. Ka buɗe 'ya'yan gwanda, akwai wani leda a jiki, ka cire ka ci guda 9. In ka ci guda 9, kar ka sha ruwa, kar ka ci komai, sai bayan minti 30 a samu ruwan ɗumi ka sha. Ka yi da safe, ka yi da yamma, ka yi kwana 48, ka koma aje a gwada a gani akwai ko babu. Amma fa sharaɗi a tsakanin ba za ka sha madara ba, ba za ka ci nama ba, ba za ka ci kifi ba, ba za ka ci hanta ba, ba za ka ci ƙoda ba, ba za ka ci wake ba. Duk wannan tsakanin sai ka kiyaye waɗannan tukuna, in Allah ya da aje a gwada sai an ga canji. Amma fa 'ya'yan gwanda in kuma namiji yana ci fa babu ciwo a jikinsa, shi kuma yana hana aihuwa ne. Shi yasa ana family planning da shi. Da 'ya'yan gwanda da man dalbajiya, idan namiji zai yawan amfani da shi, a ranar da kai amfani da shi in ya kai wannan adadin zero sperm da aka zama, ko ka sadu da mace ba za ta iya ɗaukan ciki ba. Shi yasa kun ga yana da hatsari. Kuma 'ya'yan gwanda in mace tana da ciwon hanta, tana da ciki, ko ya kai wata 6 sai ya zube. Wata rana a Maiduguri mun yi irin wannan darasin, wata mata sai ta ji sautin na kai mata, ba musulma ba ce fa, kawai sai da tura aka je aka zo mata gwanda, kawai sai ta ɗebe, kawai ta dinga ci. Ta ci ƙarfe 2, mun tashi a karatun ƙarfe 1, ta ci ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 2 na dare zuwa 6 cikin ya zube. Yana da ƙarfi. To mai ciwon hanta zai iya busar da ganyen 'ya'yan gwanda, ka busar da shi a inuwa, ka ɗauki cokali ɗaya da safe da yamma kana amfani da shi, ka ga ikon Allah. Niƙa shi za a yi. Wato ciwon hanta suka ce ko da hantan ta yi dameji Allah yana ba ta lafiya. Akwai mutanen da a waya muka yi magana da su. Ta ce min ita mace ce, na ce doka na mace sai da miji. Ta ce a yi haƙuri, ita tsohuwa ce. Ta je an ce tana da ciwon hanta. Na ce ta san gwanda? Ta ce suna da gwanda, tana wani gari ana ce masa Keffi, hanyar Abuja. Wallahi matan nan da cin 'ya'yan gwanda da wayan da muka yi da ita, ba a yi wata 3 ba ko wata 2, sai gashi ta bugo min waya tana ce min ta je duk asibiti an duba ba ta da kowane ciwo, ta warke. Ta ce za ta zo Bauchi, na ce ba za ta zo ba. Ta ce he na tura mata da account don babu abin da za ta yi ta gode ma Allah sai ta yi sadaka. Mu ba sharaɗinmu ne sai ka yi sadaka ba, mu sharaɗinmu shine Allah ya haɓaka wannan addini da sunnan annabi ta hanyar wannan da'awa. Domin waɗanda suka koya mana ba kuɗi muka ba su ba, sun mana ne don mu ma mu taimaka al'umma. To saboda haka abin da muke buƙata shi yasa kira ga ƙungiyoyin addini, musamman ƙungiya wadda take kan manhaji na ahli sunna, ba sai na kira suna ba, wallahi shine babban aikin da yake gaba. Ita tafi kowa ɗalibai, tafi mutane waɗanda suke wannan harka, ta tattara su, ta jawo su, ta haɗa su waje ɗaya, ta ce ga aikin da na baku, ina so ku zama min likitoci, Duk shekara ina so ku yi bincike ciwo kaza da ciwo kaza, ku kawo mun maganinsa a musulunci. Ina so a ba ma shugaba na jiha, shugaba na jiha ya ba wa shugaban majalisar malamai, su zauna a ɗauki takardan a tafi Abuja, a je nan ofishin headquarter a cewa shugaba, to daga jihar Mina ƙungiyar Ahlus Sunna masu da'awa akan abin da ya shafi magunguna na Annabi Muhammad sun yi tajruba na bincike akan magani kaza da kaza, an samu maganin, ga samfur ɗin maganin, ana so a yi tajruba ma wasu mutane. Sai ku ga yanzu an zo wa'azin ƙasa, muna da likitoci kaza, in an ce ciwo kaza sai a ce sai Sheikh Balalau sai ya ce to a tafi wajen shugaban Izala ko shugaba na Mina a ce muna da ciwo kaza da ciwo kaza, shugaba kuma ya san likitan da za a kira, sai a ce muna da feshin kaza. Wannan in aka yi a ƙarƙashin wannan tafiyan an samu kuɗin shiga, kuma an samu hanyar da'awa, kuma an samu hanyar da za a jawo maƙiya su zama masoya. Da ma ni na koma gefe, kai ka koma gefe, amma muna haɗuwa a masallaci, muna haɗuwa a wa'azin ƙasa, muna haɗuwa a wa'azin state, muna haɗuwa a mitin, me ribarsa? Ta'awun a haɗu. Yanzu a cikin masallacin mu nan Allah ya kaɗai ya san masu lalura a cikin mu. Haka ne ko ba haka bane? Sannan kuma kira da ƙarin bayani shine dole masallatai mu sai muna sa darasi na irin waɗannan abubuwa a sati. Mun gode wa Allah, a cikin manyan malamanmu na garin nan akwai fitacce wanda Allah ya hore masa wannan hanya. To shi sai ya rike mana ɓangaren duk wani aljani da sihiri da kambun maka da hasada, sai ya rike mana wannan layin. Sai a nemo sura, ina su Malam Rabiu, ina su Malam Shafiu, ina su Malam Usman, ina su Malam Jafar, duk aje ina su Alhaji Jibrin, duk a nemo su. To ga aikin da muke so ku mana, muna so ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Sannan ko kuma ku ji tsoron Allah. Yunwa da talauci shi fa yana taimakawa ɗaukewan sha'awar namiji. Sai ka je ka yi ta shan Viagra, can ka yana ciwo, alhalin talauci da yunwa ne a jikinka. Amma ka ci abinci mai kyau, ka samu kwanciyar hankali. Yau a ce ba bashi a kanka. Na biyu a ce ka je kasuwa, kafin ka tashi ka yi cinikin 250,000. Ka dawo gida matanka bata ɓata mare ba, ka samu abinci mai kyau ka ci, ka kwanta ba ɗauke wuta ba. Wallahi tallahi ba kai ba bukatan wani magani. Ko ƙarya nake yi? A? To amma ga ɓacin rai, ga talauci, ga yunwa, ga miyan ba daɗi, ta yaya za ka samu? Wallahi magungunan da muke sha suna mana illa, suna taɓa mana zuciya, kuma wallahi suna sa mu ciwon kai. Allah ya ba mu lafiya.
An ce lokaci yayi, a yi hankuri don Allah.
A ƙarasa.
Umarni ne.
A gurguje.
Na'am, wannan mai ita ko mai shi yana cewa assalamu alaikum malam, bayan addu'a ga malam ya ce kwanakin baya na kalli wani bidiyo naka da kai bayani akan al'udwi, ka ce a yi amfani da magunguna kamar haka, ta lissafo ta ce akwai kankana da kuma ganyen mangoro da tafarnuwa, na hudun ta mance da citta, ta tana buƙatan na hudun cikin magunguna guda shidan da ka ce a yi amfani da shi.
Shine ganyen mangoro.
E, ta lissafa shi a ciki.
To ta je wajen darasin da za a yi na mata, za a yi cikakken bayani.
Na'am, to alhamdulillah. Sai wannan kuma na ƙarshe, bayan sallama.
Ganyen gwanda ne.
Yawwa, eh, shine baya a ciki.
Ganyen gwanda ne.
Na'am. Wanda ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam wato lafiya. Ya ce malam jiya kayan magana akan menene? Akan karya sihiri. Sai ya ce wai cikin abubuwan da ka yi magana na daga magarya, a kowane sha ne za a sanya ganyen magaryan da kuma tazargade?
Shikenan sun ƙare?
Eh, shikenan.
Eh, kowane sha ne. Kowane sha ne da a sa ganyen magarya da tazargade a yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace. To a gurguje. Ba zai hada ba. In ka hada ganyen gwanda da ganyen mangwaro da ganyen gwaiba, ƙarfinsa zai sa ma ulcer. Yana da ƙarfi sosai. Saboda haka sai dai kowanne ka sha kowanne, sai mu ga meye amfaninsa a jikinka. Allah ya gafarta mana, Allah ya fi mana. Wa alaikum salam. Kai ne na ƙarshe, na ƙarshe. Na'am. Ganyen mangwaro.
Na'am. Na'am. Alhamdulillah.
Amma akwai matsalar da ke damuna. Wani lokaci in na kwanta ni bacci, sai makogwaro na ya toshe.
Na'am.
Sai na dakatar.
Na'am.
To shi ne nake son ƙarin bayani.
Wato na farko, idan mutum yana fama da amradin tanaffus, shine cuta na asma, zai samu ganyen mangwaro na farko guda bakwai da ruwa lita 2 ya tafasa, sai ya kwana, sai ya mai da shi ruwan sha. In bai kwana ba ka sha, to ƙarfinsa zai iya dawo maka kuma da illa.
Gaskiya matsalar da aka samu, kullum da daddare nake sha.
A'a, sai ka tafasa ya kwana, ya rage masa ƙarfi. Sannan kuma ana so a sati sau biyu ka tafasa ganyen gwanda da tafannuwa ka dinga sha. Wato shi wannan ganyen mangwaro akan asma da pneumonia da bronchitis, ban san adadin mutanen da suka warke ba. In dai asma ne, ganyen mangwaro za ka warke. Akwai wani da ikon Allah ya ce min shi bayan asman ma yana samun idonsa yana canza kala. Da ya fara sha shi kenan, ashe sanyi ne. Ya ce sai yana ƙaiƙayi, Allah ya warkar da shi. Allah ka gafarta mana. Duk waɗanda ba su da lafiya a cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Duk waɗanda ba su da lafiya a cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, wannan masallaci da shugabanni da masu kula da shi, Allah ka saka musu da alkhairi. Har waɗanda suke sallah a ciki su ma, Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, wannan masallaci namu, Allah ka sa ya zama ita ce sanadiyan tsiran duk wanda yake nan wajen da wanda yake sallah a ciki. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa albarka magarin nan. Ya Allah, ka tsina inda muke cikin jarabawan sace-sace, Allah ka kawo mana mafita da ɗauki. Duk waɗanda suke da hannu, Allah ka mana maganinsu. Yaran da aka ce 'yan islamiyya an sace, an samu wasu, ba a samu wasu ba, su ma Allah ka da mana da su. Da duk sauran waɗanda suke hannunsu, Allah ka da mana da su. Allah ka da mana da su. Allah ka dawo mana da su. Akwai ɗan uwa DSP Isa, ya yi aure shekaran jiya muka yi, jiya aka yi walimansa. Muna addu'a, Ubangiji Allah ya sa wannan aure a cikin alkhairi. Allah ya sa wannan aurensa ya zama masa alkhairi a duniyarsa da lahira. Waɗanda ba su yi ba su ma, Allah ya ba su iko. Na ga Alhaji Jibrin yana ta ɗaga hannu, shi ma a sa shi a ci addu'a. To shi ma Alhaji Jibrin wa yana buƙatan addu'a. Shi inda zai auren ne yayi nisa, wai Yola yake so a kai shi. To muna addu'a, Allah ya sa yi asa'a, Allah ya sa ka yi asa'a. To wai sai ka ce amin. Alhaji Jibrin, auren da za ka yi, Allah ya sa ka yi asa'a da dukkan sauran mutane da tuntuna yake daga hannun sa shi cikin addu'a. Allah ya biya mana buƙata. Da shugaba na garin nan da mataimakinsa da shugaban malamai da limamin masallacin nan da duk sauran malamanmu, da su Malam Shafi'u da su Malam Rabi'u, su Malam Usman da duk 'yan uwa da muke tare, Allah ya saka musu alkhairi da 'yan agaji. Muna addu'a, daraktan agajinmu da ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa. Abin da ya bari, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Akwai wani dan uwa an ce shi ma ya rasu jiya ko? Shine former head of service na garin nan ko? Yana Lafai ko meye sunan garin? A Lafai ko? Shi ma muna masa addu'a. Akwai a Maude Lafai, akwai sirikarsa mutumiyar kirki ce, Maman Maryam. Muna mata addu'a, Allah ya gafarta masa. Kowa ya daga hannu ya mu karanta Fatiha, kowa ya faɗi bukatunsa ta alkhairi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Duk wanda za a sa masa maganin ido, ba mu son hayaniya. Za a ba wa mutane guda uku. Ku zauna, in aka yi hayaniya zan dawo da gudu da gudu in ƙwace in tafi da shi. Sai an idar da sallah. Bayan an idar da sallah, kowa ya fita, sai a zauna a gefe.
To alhamdulillah.